Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Fitattun 'yan Najeriya guda shida da ake zargi da laifin fyaɗe. Fyaɗe babban laifi ne a ko'ina a faɗin duniyar nan. Mutuwar Uwa Omozuwa mai shekaru 22, wacce aka yi wa fyaɗe da kashe ta a farfajiyar coci, tare da mutuwar Barakat Bello a garin Ibadan, duk sun tada hankalin 'yan Najeriya. Haka zalika, akwai ƙananan yara masu tarin yawa da ake cin zarafi tare da yi musu fyaɗe. Da yawa daga cikin al'amuran fyaɗe da suka yawaita ana danganta su da rashin tsauraran matakai da ake ɗauka a kan masu aikata laifin. Taɓarɓarewar tarbiyya da rashin ingantaccen ilimi da wayar da kai a kan illolin fyaɗe na assasa lamarin. A cikin shekaru da suka gabata, an zargi wasu fitattun 'yan Najeriya da laifin fyaɗe kuma ƙimarsu ta zube a idon jama'a. Ga wasu daga cikinsu kamar haka: Na farko shi ne D'Banj (Dayo Oyebanjo). An zargi mawaƙin da yin fyaɗe ne bayan ya yi magana a kan fyaɗen tare da kira ga gwamnati da ta ɗauka mataki a shafinsa na Instagram. Amma kuma abokinsa mai suna Ese ya tabbatar da cewa mawaƙin ya yi wa wata ƙawarsa fyaɗe. Sun haɗu ne a wata liyafa da aka haɗa a Legas, mawaƙin ya ba wa budurwar kuɗi don ya kwanta da ita amma ta ƙi. Kamar yadda ya ce, mawaƙin ya karɓi ɗaya makullin ɗakin otal ɗin budurwar inda ya shiga ya yi mata fyaɗe. Har yanzu dai mawaƙin bai yi martani a kan zargin ba. Na biyu kuma shi ne Brymo Olawale Olafaro. Wata masoyiyar mawaƙin ta kai masa ziyara a gidansa tare da ƙawarta. Mawaƙin bai sassauta ba sai da ya yi mata fyaɗe tare da yunƙurin kwanciya da ƙawarta. Bayan kwanaki, Brymo ya musanta zargin tare da cewa ƙarya ake yi masa, ya buƙaci mai zarginsa da ya fito fili. Na uku kuma shi ne Kwamishinan Ruwa na Jihar Kogi, Abdulmumini Danga. Wata mata mai suna Elizabeth Oyeniyi ta zargi Kwamishinan Ruwa na Jihar Kogi, Abdulmumini Danga da yi mata fyaɗe. A cikin wani bidiyo da ya yaɗu, Oyeniyi ta zargi kwamishinan da sace ta bayan yin wata wallafa a shafinta na Facebook. Gwamna Yahaya ya ba da umarnin bincikar kwamishinan. Sai kuma na huɗu shi ne MC Galaxy. Na huɗu kuma shi ne MC Galaxy. A watan Yulin shekara ta 2019, jaruma Simbi Davies ta zargi mawaƙin da yi mata fyaɗe a shekaru 9 da suka gabata. Ta yi bayanin zancen fyaɗen ne bayan Timi Dakolo ta zargi Fasto Biodun a shekarar da ta gabata. Ta ce mawaƙin ya yi mata fyaɗe ta hanyar yi mata barazana da wuƙa tare da ba ta magani don hana ta ɗaukar ciki. Na biyar kuma shi ne Biodun Fatoyinbo. Busola, matar Timi Dakolo, ta zargi faston da yi mata fyaɗe har sau biyu. Matar mai 'ya'ya uku ta zargi faston da yi mata fyaɗe tun tana da shekaru 16, kuma shi ya fara saninta 'ya mace.